Haɗin Allah, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Washegari tun kafin Nur ta tashi ya shirya ya je ya yi wa su Umma sallama ya bar garin, ransa duk a jagule. Nur lokacin da ta farka ta ganta kwance kan kujera. Ta miƙe ta yi sallah sannan ta fita ɗakin kaka ta wuce ta je ta gaida ta. Bata tambaye ta Nura ba, ita ma kakar bata ce ga shi ba. Haka ta yi wanka ta nufi gidansu. Tun ransa Nura ya bar Fanisau bai ƙara waiwayar garin ba. Kimanin kwana 26 kenan. Nur kam duk ta bi ta damu ta daina walwala, kuma sam ta ƙi faɗa wa kowa halin da take ciki. Haka Abba ya sa ta fara shirin komawa. Ta ce ai sai yayanta ya zo. Nan Abba ya rufe ta da faɗa akan maza ta haɗa kayanta jibi za ta bar gari. Hakan kuwa aka yi, ranar da za ta tafi sai kuka take yi. Suna zaune da iyayen suna mata faɗa. Direba ya zo ɗaukar ta. Nan ta fito suka ɗau hanya. Direct gidan Momi aka wuce da ita. Tarba kam ta sha ta gun surukanta. Nur tana zaune falon Momi tana kallo Nura ya shigo da sallama. Ta amsa mai. Juyawa ya gun da take ya watsa mata harara ya gaba abinsa. Murmushi kawai ta yi. Ɗakin Momi ya nufa da sallama ya shiga. Ina kwana Momi? Lafiya lau, ya Aisha take? Lafiya lau, tana gaishe ki. Momi kam ta ji ne amma ta san sam Aisha ba za ta ce a gaida ta ba. Nan suka tattauna abin da ya kawo shi sannan ya fito. Daidai kwarido suka haɗu da Nur. Sannu kawai ta ce mai ta yi ɗakin Momi. Shi ko ya kuma cika fam ya waje. Tun daga ranar Nur ba ta sake sa Nura a idanuwanta ba. Haka koyaushe zai zo ba ta sani ba sai dai ta ji ya zo. Sosai abin ke damunta, amma ba ta da wata mafita da ta wuce haƙuri. Bayan kwana 5, Nur tana son tafiya ta je ta zaga gari. Ɗakin Momi ta je ta zauna ta yi shiru. Momi ta ce, lafiya ko 'yar Momi kika yi shiru ko da damuwa ne? Kai Nur ta ɗaga wa Momi sannan ta ce, Momi dama ina so na ɗan fita na zaga gari ne. Murmushi Momi ta yi ta ce, yo ban da abinki, ai mijinki za ki tambaya in ya bar ki shi kenan, maza kira su a waya. Miƙewa Nur ta yi ta nufi ɗakinta. Tagumi ta zuba, ta rasa ya za ta yi. Ta san da ƙyar yayanta zai bar ta fitar nan. Miƙa hannu ta yi ta ɗauko wayarta a kan bedside drawer. Kiran lambar Nura ta yi cikin sa'a kuwa ya shiga, sai dai ba a ɗaga ba. Ta kira kusan sau uku ba a ɗauka ba. Mayar da wayar ta yi can kusan minti 30 ta ji wayar na ruri. Hannu ta kai ta ɗauko wayar. Karawa ta yi a kunne tare da yin sallama. Hello yayana, an tashi lafiya? Lafiya lau, ya kuke ya su Momi? Kowa lafiya. Yayana don Allah ina so ne in ɗan fita zaga gari. Shi ne Momi ta ce na faɗa maka. Shiru yayi yana wani nazari. Har Nur ta ce hello yayana ko ba ka ji na ne? Gyaran murya yayi ya ce ina jin ki ba yau ba sai wani lokaci kawai ya katse wayar. Bin wayar Nur ta yi da kallo tana mamakin yayan nata. To me ta yi mishi haka da zafi da zai sa ya tsane ta haka? Haka ta wuni a ɗaki jiki duk ba ƙwari. Ta ƙi faɗa wa Momi gaskiyar yacce suka yi. Bayan sati 3, Nur ce durƙushe sai sheƙa amai take cikin hanzari Momi ta taimaka mata ta gyara ta suka nufi asibiti. A mota ma sai aman take yi. Waya Momi ta ɗauka ta buga wa Nura. A ruɗe ya ce ga shi nan zuwa. Minti kusan 30 da isarsu har an ba su gado Nura ya iso. Ganin Momi na safa da Marwa ya sa jikinsa ya yi sanyi. Ganin Nura ya sa ta yi gunsa da sauri, lafiya Momi? Ya tambaya. Kwantar da hankalinka Nura, za ta warware, laulayi ne. Suna tsaye sai ga dakta ya buƙaci ganawa da mijin Nur. Cikin hanzari Nura ya bi shi ofis. Gaskiya tana tsananin buƙatar kulawa, kuma ya kamata ta rage yawan damuwa don kar ya haifar mata da ciwon hawan jini. Domin yanzu ma jininta ya fara hawa, ka san mai ciki. Dafa kai Nura ya yi yana sauraron likitan nan. Godiya ya mai sannan ya fita. Ɗakin da Nur take ya nufa. Tana kwance tana barci Momi na zaune kusa da gadon da Nur take. Sosai ta ba shi tausayi guri ya nema ya zauna yana ta karanto addu'o'i gare ta. Hannun Nur ne ya yi motsi. Cikin sauri ya kai dubansa zuwa kallonta. A hankali ta fara buɗe idonta akan fuskar Nura ta sauke su. Murmushi Nura ya sakar mata. Ɗauke fuskarta ta yi daga kallonsa. Sannu Nur, Momi ta faɗa tana ƙarasowa gadonta. Momi da sauƙi Nur ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Momi ce ta taimaka mata ta je toilet ta yi brush sannan ta dawo ta haɗa mata tea mai kauri. Bayan ta sha ta yi musu sallama akan za ta je gida ta dawo anjima. Momi na fita Nura ya yi saurin zama gefenta a kan gadon.
Ƙanwata, ya jikin? Nur ta ɗauke kanta daga inda yake. A hankali ya ɗora hannunsa a kan nata. Ƙanwata, ki min magana mana ko na ji sauƙi a raina. Ba yadda Nura bai yi da Nur akan ta yi magana ba amma ta yi banza da shi, kamar ba da ita yake yi ba. Jiki a sanyaye ya koma ya zauna a kan kujerar da ke gefen gadon. A haka suka zauna babu mai cewa wani wani abu, har Momi ta dawo. Nura bai bar asibitin ba sai kusan 10 na dare, amma har lokacin bai samu kalma ko ɗaya a bakin Nur ba. Duk jikinsa a sanyaye ya tafi. Washegari ƙarfe 8 Nura ya nufi asibiti ko breakfast bai yi ba. A hankali ya tura ƙofar ɗakin Nur ba ta gadon, sai Momi da ke zaune gefen gadon. Momi, ina kwana? Lafiya lau. Ya mai jikin? Jiki alhamdulillahi ya yi sauƙi. Yauwa, daman ina son zuwa gida yanzu in Nur ta fito ka ce na tafi. Please ka kula da ita don zan ɗan jima. To Momi, Allah ya tsare. Amin Momi ta faɗa tana ficewa. A hankali ta turo ƙofar banɗakin ta fito. Ganin Nura a tsaye ya sa ta haɗa ranta. Har ta ƙaraso gadon ta zauna. Ko kallonsa ba ta yi ba ta jawo mai tana shafawa. Ƙanwata, kin tashi lafiya, ya jikin naki? Ko motsa baki ba ta yi ba bare ya sa ran za ta yi magana. Tana gama shafawa ta kwanta a kan gado tare da lumshe idanuwanta. Tabbas ta san yayan nata ba son ta yake ba, kawai tausayi take ba shi. Ɗan tausayinta ne ya sa ya ɗauko ta daga garinsu ya kawo ta nan. In kuwa haka ne tabbas zuciyarta ba ta yi mata adalci ba, da ta raya mata Nura yana son ta. Duk a cikin zuciya Nur ke tunani. A hankali hawaye suka fara biyo idonta suna fita. Ƙanwata, me aka yi miki kike kuka? Don Allah ki yi haƙuri, ko jikin naki ne? Gyaɗa kanta ta yi alamar a'a. Ƙanwata, don Allah ki yi haƙuri ki daina azabtar da ni da yin shirunki. Ki yafe min laifin da na yi miki. Tabbas na san ban kyauta ba amma ki yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Nura ya faɗa yana riƙe da hannunta. Ganin ba za ta kula shi ba ya sa dole ya haƙura ya ƙyale ta. Kwanan Nur 2 a asibiti aka sallame ta, amma har lokacin Nura bai samu sauƙi wajen Nur ba. Sosai ya ji ba daɗi. Daman haka masoyi yake ji in abar ƙaunarsa ya juya mashi baya, tabbas bai yi wa Nur adalci ba. Nura, wai tunanin me kake yi ne? Ka shiga mota mu tafi gida mana. Momi ta faɗa tana kallon Nura. Murmushi ya yi ya ce to Momi. Sannan ya shiga ya ja su suka tafi gida. Yau kwanan Nur 2 daga sallamowa daga asibiti. Nura kullum nan gidan yake wuni amma ko kallo bai ishi Nur ba. Da sallama ya turo ƙofar ya shigo gidan. Momi ce a falon cikin shirin fita anguwa. Momi, ina kwana? Lafiya lau. Daman tun ɗazu nake jiran ka, zan fita ne kuma sai dare zan dawo. Don Allah ka kula da ita. Momi ta faɗa tana ficewa. Tana zaune a kan gado tana daddanna wayarta, daga ita sai wata doguwar riga bulu. Sosai rigar ke nuna yanayin dirinta. A hankali Nura ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Jin muryar Nura ya sa ta ƙin ɗagowa ta amsa masa sallamar ciki-ciki. A hankali ya ƙaraso inda take tare da zama a gefenta. Ƙanwata, ya jikin naki? Nura ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi. Ai ka san ban warke ba da za ka tambaye ni ya jiki. Nur ta faɗa tana murguɗa baki. Zaro ido Nura ya yi. Ni kike harara ƙanwata har da murguɗa baki? I ɗin an murguɗa. Haba ƙanwata, me yasa kika tsane ni haka? Kin san irin ƙunci da matsin da zan shiga in kina min haka? Ko so kike ki ɗora min hawan jini? Nur ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. Ni da ka share ni tsawon lokaci ban ce ka tsane ni ba sai kai. Baka damu da halin da nake ciki ba. Baka damu da lafiyata ko ta jaririn da ke cikina ba. Ko ba ka so na ai na ci albarkacin ɗanka da ke cikina. Amma kwata-kwata ka juya min baya. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta ƙin ƙarasa maganar. Sosai jikin Nura ya ƙara sanyi. Janyo ta ya jikinsa, ƙanwata ki yi haƙuri. Wallahi ɓata rai kika yi shi ya sa. Amma kin san ina son ki kuma ko da yaushe da son ki nake kwana nake tashi. Kullum son ki ƙara shiga zuciyata yake, ki yi haƙuri kin ji. Nura ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. Na haƙura yayana, kai ma ka yafe min. Ni ma na yafe miki ƙanwata. Nura ya faɗa yana manna mata kiss a kumatu. Nura ne ya taimaka mata suka yi girkin rana suka yi suna zabga soyayya. A haka ranar suka wuni, da yamma suna zaune a ɗakin Nur a kan gado. Ƙanwata, Nura ya faɗa yana kallon ta. Wallahi ina buƙatar ki fa yanzu. Dariya ta yi, yayana ba gani ba. Ganin Nur bata gane mai yake nufi ba ya sa shi matsawa kusa da ita ya fara kissing ɗinta ko ta ina. Nan da nan suka fita a hayyacinsu.
Ganin Nura na neman wuce gona da iri ya sa na janyo musu ƙofa na yi waje. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Nur an samu admission a BUK, sun ba ta medicine. Sosai ta mai da hankalinta ga karatunta, ba ta wasa. Kullum direban Momi ke kai ta ya ɗauko ta. A haka semester su ya fara ja. Kwanci tashi ba wuya a wajen Allah. Cikin Nur ya fito sosai kuma ya shiga watan haihuwa, ko yau ko gobe. Nura kullum yana maƙale da Nur kamar za a ƙwace masa ita. Tun cikin Nur na da wata 6 aka yi bikin ƙannen Nura Auta da yayarta.
Babbar aka kai ta Kaduna, sai Auta kuma da ta auri ɗan ƙanin Momi aka kai ta Katsina. Aisha kuwa gaba ɗaya ta manta da wata Nur, don ko zancen Nur ba sa yi a gidan. Da ita ce ke ƙoƙarin faɗa wa Nura ina Nur. Ganin kamar ba ya son zancenta ya sa ta daina yi mishi. Yau kwanan su Nur 2 da gama jarabawar second semester su, sun tafi hutu wanda suna komawa za su shiga level 2. Sosai Nur cikin ya sa ya yi girma, amma ya yi mata kyau ta ƙara cika, in dai mutum ya ganta sai ta burge shi. Nur ce kwance a saman cinyar Nura, Momi na gefensu suna kallon wani fim a MBC Drama. Sosai Nur ke jin daɗin shirin. Momi, wai yaushe Nur za ta koma gidana ne? Nura ya faɗa yana shafa kan Nur. Iye masu gida, to sai ta yi 40. Da ɗan da kuka samu ya yi wayau. Kai Momi don Allah, kin san yacce nake kewa. Ƙarar da Nur ta saki ne ya sa shi ƙin ƙarasa maganar da yake yi. Nur, me ya same ki, haihuwar ce? Momi ta faɗa a ruɗe. Ganin halin da 'yarta take ciki ɗaki ta nufa ta ɗauko key. Nura ya sa ta a kafaɗa suka nufi asibiti. Cikin gaggawa suka karɓe ta kasancewar asibitin na kuɗi ne. Momi da Nura sai zagaye suke suna jiran fitowarta. Cikin mintunan da ba su wuce 30 ba Nur ta zankaɗo kyawawan 'ya'yanta maza guda biyu. Wata nas ta fita fuskarta ɗauke da murmushi, ta samu su Momi. Congratulations, an samu 'yan biyu maza gaba ɗaya. Murna sosai Momi da Nura suka yi. Rafar dubu-dubu Nur ya ba wa nas ɗin guda biyu. Sosai ta yi murna. Bayan an gama gyara ta ita da jaririn aka sallame su, kasancewar lafiyarta ƙalau. Hello Alhaji, Nur ta haihu. Daga ɗayan ɓangaren aka ce. Haba, me aka samu? 'Yan biyu ne duka maza. Sosai Dadi ya yi murna ya ce yanzu zai kamo hanyar Kano. Suna isa gida Momi ta haɗa wa Nur ruwan wanka sannan aka yi mata. Nura kuwa yana maƙale da 'yan biyunsa. Da ƙyar Nura ya ba da 'yan biyun aka yi musu wanka. Abba ya yi waya da Kaka ya faɗa musu. Nan da nan Kaka ta fita tana faɗa wa maƙota. Duk wanda ya ji sai ya yi mata murna. Yau kwanan Nur 2 da haihuwa. Har lokacin Nura bai faɗa wa Aisha ba. Kaka ce ta yi sallama tare da turo ƙofar. Aisha tana zaune tana kallo. Ciki-ciki ta amsa mata sallamar. Ina Nuran yake? Ya na zo ganin mai jego na ga gida ba kowa. Dum gaban Aisha ya faɗi. Wace kuma mai jego? Aisha ta faɗa rai a ɓace. Ke ban son barbaɗanci, kina nufin ki ce kuna zaune gida ɗaya da Nur baki san ta haihu ba? Kaka ta faɗa rai a ɓace. Cikin tashin hankali Aisha ta miƙe don kwata-kwata ta manta da wata Nur. Wacce Nur ɗin ce ta haihu? Aisha ta faɗa. Kan Kaka ta yi magana Nura ya fito daga ɗaki. A'a Kaka, sai yau za ki zo, ai angwayen naki sun yi fushi da ke. A ce sai da suka kwana biyu kika zo, bari kawai wannan sallamammiyar matar taka bata san Nur ta haihu ba, suna gida ɗaya. Kaka, ai Nur tun da ta samu ciki Momi da Dadi suka ƙwace min ita. Ba irin fushin da ban yi ba amma suka hana ni ita. Tana gidan Momi, mu tafi. Nura ya faɗa ba tare da ya kalli Aisha ba. Mutuwar tsaye Aisha ta yi. Tabbas zuciyarta ta yaudare ta da ta faɗa mata Nura ya saki Nur. Ga shi har ta haihu kuma in ta fahimci zancen 'yan biyu ta haifa kuma maza. Kamar mahaukaciya Aisha ta shiga ɗaki, ta ɗau key ɗin mota ta yi gidan Mominta. Bankaɗe ƙofar ɗakin ta yi ta shiga ba ko sallama. Momi, Momi, Momi tana ta ƙwalawa Momin kira. Cikin hanzari Momin Aisha ta fito ta tarbi 'yar tata. Lafiya dai Aisha? Ina fa lafiya Momi. Nur tana gidan Momin su Nura, ashe bai sake ta ba har ta haihu 'yan biyu duka maza. Sallallami Momi ta shiga yi. Ke da wasa kike yi ko da gaske? Haba Momi, da gaske nake. Ni ma bai faɗa min ba, yanzu Kaka ta zo daga ƙauye, gunta nake jin labarin. Zaunar da 'yar tata ta yi kan kujera ta ce, turƙashi, to ai ba mu ga ta zama ba, dole mu miƙe mu samu mafita. Aisha ta dubi Mominta ta ce, Momi na shiga uku, ki taimake ni please. Kwantar da hankalinki 'yata, zan share hawayenki. Gidan Nura tamkar Nur ta bar shi ne.
Miƙewa ta yi ta je ɗaki ta ɗauko gyalenta ta dawo. Tashi mu je. Gurin wani shahararren boka suka je, nan suka fara zayyana masa dalilin zuwansu. Nan boka ya tuntsire da dariya ya dube su ya ce, "An gama, amma akwai sharaɗi, ita 'yar taki sai ta zo na sadu da ita na kwana 7, wa'iyyazu billah." Cikin hanzari Aisha ta ce, "Na amince in dai buƙatata za ta biya, na rayu da Nura ni kaɗai." Dariyar mugunta boka ya dinga yi, nan ya umarci Aisha da ta shiga ɗakin da ke yamma da su. Haka uwar tana kallo amma ta kasa komai, saboda son zuciya, wa'iyyazu billah. Haka ta kasance tsakanin boka da Aisha har tsawon kwana 7. Nura sam bai ma san tana fita ba, tunda ya tare gidan Momi ne. An yi suna na gani na faɗa, domin yara sun ci sunan kakanninsu, Dadi da Abban Nur, amma ana kiransu da Aslam da Ashraf. Sosai yara da uwarsu sun ga gata, domin sun san su 'yan dangi ne. Dadi ya yi musu kyautar filaye da kuɗi miliyan ɗai-ɗai a cikin akawun ɗinsu. Shagali kam an yi. Ranar suna gida ya cika ya batse. 'Yan fanisau ma ba a bar su a baya ba, domin sun zo kuma sun yi rawar gani. Bayan sati 2, Nur da yaranta suna cikin kewar Momi da Dadi da kuma uban gayya, domin ya daina komawa gida ma. Su ma iyayen ganin irin rashin arzikin Aisha ta sa suka yi biris da ita. Haka suka kasance suna tarairayar surukarsu ta mutunci da jikokinsu. Wata ranar Talata Nura ya fito sanye cikin suit baƙi sun yi bala'in yi masa kyau yana ta ƙamshi. Nur ta dube shi tana murmushi ta ce, "Yayana sai ina ka yi kyau fa sosai." Ya janyo ta jikinsa ya ce, "Gun antinki za ni." Tuni Nur ta ɓata fuska tana ƙoƙarin zamewa. "Haba ƙanwata, me nai kuma ko don na ce za ni gun antinki? To kwantar da hankalinki na fasa." Ta yi murmushi ta ce, "A'a yayana ka je kar Allah ya kama ka da laifin rashin adalci." Ya sumbaci goshinta ya ce, "Kin amince?" Ta ce, "Eh yayana." Ya je ya sumbaci yaransa da suke barci ya fita. Tun da Nura ya fita yau kusan kwana 5 ba shi ba labarinsa, wayoyinsa duka a kashe. Har su Momi hankalinsu ya yi matuƙar tashi. Nur kam duk ta wani susuce. Dadi na zaune riƙe da Ashraf, Momi tana ɗaki. Nur ta fito ta gaida Dadi ta ce, "Dadi an samu labarinsa kuwa?" "A'a" kawai ya ce. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu.